Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alakakai, kashi na 24. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, me ya faru haka? Kasim da Mubarak suka fara tare suna karasa wajen su. Sai baki da ya rikice yana ta ga Daɗi, kallon shi Mubarak ya ce mu je asibiti. Da sauri sai bai miki da Daɗi suka yi saurin taimaka mishi tare da cewa a'a. Nadiya ce ta ce a'a ya Yasef, wannan ciwon ba na asibiti ba ne, ka kwantar da shi, ta fada tana sakin shi. Kallon ta kawai sai yake ba tare da ya kwantar da Daɗi ba. Ganin haka ya sa Kasim taimaka mai suka kwantar da Daɗi akan kujera. Wannan ciwon da ya gani aljanu ne ko wasu shedanin mutane. Ina da ƙaramin sani akan irin wannan larurar. Idan za ku bani dama zan taimaka mishi. Nadiya ta faɗa tana kallon su tamkar yadda suke kallon ta. Please, idan har zaki iya ki taimaka Nadi, sai ya faɗa muryar shi na rawa. Zan samu zamzam? Ta tambaya tana kallon yadda Daɗi bakinsa yake shirin koma gefe. Da sauri sai bai mike saboda ya san Daɗi baya rabuwa da shi a ɗakin shi. Yana shiga ko ya samu har roba uku a ajiye, ɗauka ya da sauri ya zo da shi falo. Ya mika mata, amsa ce sannan ta ce please cup. Na ma ne ya miƙe ya nufi kicin. Bai daɗe bai da hannunsa ɗauke da cup. Mika mata ya sannan ya zauna yana kallon ta. Budewa ce ta zuba a cup ɗin sannan ta zauna ta soma tofa ayatul kursiyu a cikin ruwan. Kafa bakwai ta tofa sannan ta ƙara da addu'o'in tsari daga shedanu sannan ya miƙe. Sannan ta miƙe ta miƙa sai ta ce ka bashi ya sha sannan ka shafe mishi jikinsa da sauran. Amsa sai ya bashi ya sha sannan ya shafe masa jikinsa da sauran. Cikin hukuncin Allah ko nan da nan jikin Daɗi ya soma canjawa, ya fara dawowa yanda yake. Mami da take daki jikinta na faman rawa ganin abin da Nadiya ta a cikin kaskon tsafinta. Da sauri ta fito daga ɗakin ta nufi falon Daɗi. Da ƙarfi ta banke ƙofar ta shigo tana musu wani irin kallo har idanuwan ta ya sauka akan Nadiya. Duk kallon ta suke da mamaki banda Sab da yake mata kallon wata halitta daban. Gaban Nadiya ta tsaya tare da cewa uban wa ya saka kiki bashi wannan abin? Ta faɗa tana nuna kwaf ɗin da yake gefe a ajiye. Nadiya da ɗan tsorata tana inda inda ta ce momi na kamar iska aka tura mishi. Shi yasa na taimaka mishi. Kin ga kuma jikin nashi har yayi sauƙi. Ta faɗa tana ɗan ja da baya ganin irin kallon da take mata. Wa ya saka ki nake tambayar ki? Jijjiga kanta ce tana ƙoƙarin boyawa hawayen ta ce a'a babu momi, ki yi haƙuri. Ta faɗa hawaye na zubo mata. Kallon momi sai ya ce dan ta ba Daɗi taimako shine zai zama laifi kenan momi? Kallon Sab ta ce waye ce yana buƙatar taimakon? An ce maka yana buƙatar na sake ganin sa a doron ƙasa yana walwala ne? Tunda ya ci alwashin tona min asiri ma na ci alwashin na ƙasar da shi har ƙarshen rayuwarsa. Ta faɗa idanuwan ta rufe don ta manta da wa take magana kwata-kwata. Abin da yake ranta kawai take son fitarwa. Duk da mamaki suke kallon ta, sabuwa bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba cikin ruɗin maganar momi. Kasim ne ya ƙarfin halin cewa momi kin san me kike faɗa kuwa? Kallonsa ta sai kuma ta kalli sa wanda tsabar firgici da bacin rai fuskarsa ta canja baki ɗaya. Waro idanuwa momi ta tunawa da babban kuskuren da ta tafka a gaban yaran da ba ta son su san ko ita wace ce. Da sauri ta juya ta fita ta bar falon, duk ta bar su da sakakken baki suna kallon ta. Saifuddin, Daɗi ya kira sai ba hankali. Da sauri sai bai juya jin muryar Daɗi ya karasa inda yake durƙusa tare da cewa Daɗi ya jikin naka? Ka ji sauƙi? Babu inda yake maka ciwo? Murmushin ƙarfin hali Daɗi ya ce alhamdulillah na ji sauƙi sosai. Ya faɗa yana kallon Nadi ya ɗaga hannu ya kira ta tare da cewa zo ya ta kin ji? A hankali ta karasa gaban shi ta durƙusa tamkar yadda sai bai. Murmushi ya mata ya ce na gode ya ta, Allah ya miki albarka. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Su Gasin suka amsa da amin. Su Mujahid ne da Safiya da Zainab suka shigo falon bakin su ɗauke da sallama. Amsa musu suka suna kallon su ganin kamar su ma ba sa cikin hayyacin su. Wajen da su Daɗi suke suka karasa, Daɗi me ya samu momi? Yanzu muka ganta ta fita ba komai yafi. Muna mata magana ta ki kula mu, ko da muka bi bayan ta ba mu ganta ba. Cewar Mujahid yana kallon Saif da ya kura mishi idanuwa. Kafin wani ya ba su amsa su Kasin suka yi sallama suka fita. Ganin wannan ba hurumin su ba ne, na yan gidan ne. Ko da suka tafi kallon yaran sa Daɗi ya ce mu ma kanmu muna cikin tashin hankali. Mahaifiyarku abin da ta jefa kanta a ciki.
Dukkaninsu suka yi da mamaki, sannan Mujahid ce, kamar ya Daddy, ban fahimce ka ba. Kai mana bayani please. Ni ma kaina ban gama sani ba Mujahid, sai da na tabbatar mahaifiyarku tana ƙungiyar asiri, kuma da alama ta daɗe a cikinta domin tana da matuƙar ƙarfin da za ta iya illata mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabaki ɗayan suka ambata, sai kuwa dafe kanshi da yake wani irin sara mashi yayi yana ambatan sunan Allah. Su Zainab kuwa fashewa da kuka suka yi mummuna abin da Momi take aikatawa. Shiru falon yayi na kusan mintuna 10, sannan Daddy ya ce, ba kuka za ku yi ba, da za ku yi Allah ya shirya ta ta daina aikata wannan abin. Domin a yanda na kula ta yi nisa sosai, ba ta ji kira ba, kuma ni ma na tabbata akwai sakaci na a cikin fadawar ta wannan halakar. Domin lokuta da dama Bulki bata damu da yin sallah ko wata ibadar ba, kuma ni ma ganin hakan ba na saka ta dan gani na ita ba karamar yarinya bace, ta san abin da take, amma ban taba tunanin abin na tare zai kai haka ba. Shiru yayi jin kuka na son kubce mishi a gaban yaransa, hakan ya sa ya saurin tsaye da maganar da yake son faɗa. Kallon Daddy Mujahid ya ce, wallahi Daddy, Momi ta cuce mu. Ni kan tsoro ma na so maji kar ta aikata mana wani abu, domin wallahi irin su ba sa son ganin mutane su san asirin su, musamman na jikin su. Kar ka damu Mujahid, Allah yana tare da mu, insha Allah babu abin da za ta iya mana. Ya faɗa yana kallon Sef. Sef ya ce, ka kwantar da hankalinka Saifuddin, ka ci gaba da musada, insha Allah babu wani abin da zai faru. Allah ya shirye ta. Sai bai amsa ba, sai ma sa kisa, sai ma kansa da ya sunkuya kasa, dan shi kadai san abin da yake ji a zuciyarsa. Ko da yamma su Nadiya suka zo suka ga gidan Arfa, abin ba ƙaramin mamaki ya ba su ba. Ɗaya daga cikin su ne ta ƙara ta fara kiran Umma, ta faɗa mata gidan ba kowa, kulle yake da kwaɗo. Da ɗan mamaki Umma ta ce, to ki kira Nadiya a waya. Matsawa matar ta katse kiran, sannan ta kira wayar Nadiya, sai dai har wayar ta gama ringin ba a ɗauka ba. Sau biyu tana kiran wayar ba a ɗauka ba, sai ta karkata akalar kiran wayar Nabiha. Sai da suka gaisa sannan ta ce, ni kan ko kin san inda su Nadiya suka je? Mun zo gidan ta kulle. Ta dan mamaki Nabiha ta ce, a kulle kuma? Ikon Allah, bari na kira Mubarak na ji ko lafiya. Ta faɗa tana katse kiran. Mubarak ta kira ta tambaya ko lafiya, su Nadiya ba sa gida, don ta san ba zai rasa sanin inda suke ba. Shiru ya ɗanyi, sai kuma ya ce, lafiya kalau. Wasu abokan Sam ne suka haɗa musu 'yar ƙaramar walima, kuma ba buƙatar mutane da yawa, shi yasa ke ga ba a gayyaci kowa ba. Yanzu haka ma suna can. Sauki ajiyar zuciya na biya ta ce, alhamdulillah, har na ji sanyi a zuciyata. Dama baki ne suka zo musu, amma bari na faɗa musu su koma kawai. Ok, ki faɗa musu ba komai, sai dai gobe su dawo. Daga haka suka yi sallama, sannan ta kira matar ta sanar da ita. Amsa ta ta faɗa sauran. Suka tafi gidan Nabiha ba tare da sun ce komai ba. Wasu dai waɗanda ba su ga gidan ba sai suka jawo shi rashin samun mutanen gidan da ba su yi ba. Gida suka koma ana ci gaba da yinin biki. A nan da daddare da yawa daga cikin 'yan biki sun watse. Abba kuwa ba ƙaramin abin arziki ya samu ba daga wajen, domin abin da ya samu wanda wasu mazan ma wasu abin arzikin ma ba sa faɗuwa. Ba ka ganin komai a tare da shi sai haƙoransa da yake washewa, yana shiga yana fita da babbar rigar shadda wacce ta sha aiki. Duk neman da yana mari ta mashi bata same shi ba, haka ta hakura ta zauna a ɗaki cike da takaicin cin mutuncin da aka yi mata. Ta fasa faɗa Abba abin da aka yi mata, ganin yanzu shi ma ya koma mijinta ce, sai abin da Zainabu ta ce. Saboda haka kawai za ta jira yaranta ne su dawo su ɗaukar mata mataki. Mami kuwa har dare babu labarinta, tana can tana neman taimako akan kara taɓa mata yaranta, a ɗauki Nadiya kamar yadda ta yi alkawari tun farko. Samkin amincewa suka yi, sai dai sun yanke shawarar kamar yadda ta sha jinin mutanen su, haka sai sun sha jinin ta ko na wani nata. Sun bata nan da kwana 3, idan bata kawo ba za su sha nata. A wahalce Momi ta dawo, sai dai ta rasa ina za ta dosa. Dan gaskiya ba za ta iya zuwa gidanta ba yanzu, da wani ido za ta kalli Sef idan yana gidan. Rabin asirin ta ɗaya, sauran yaranta ba su san halin da take ciki ba. Ta daɗe tsaye a bakin layin har ta ga fitowar motar Sef daga cikin gidan da mugun gudu. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta so mataka a hankali ta nufi ƙofar gidan.
Ƙwanƙwasawa ta mai gadi ya buɗe, ganin Momi ya sa ya cewa barka da zuwa Hajiya. Ya faɗa yana mamakin ganin ta aka koma yafi babu a jikinta. Su waye a cikin gidan ta tambaye shi. Gabaki ɗaya suna ciki, sai dai yallaɓai Saif ne ya fita yanzu. Ba tare da amsa ba ta wuce cikin gidan. Har ta yi nisa sai kuma ta ta kalli mai gida. Ta kalli mai gadi sannan ta juya tana mai sakin murmushi ta shiga ciki. A falo duk suke zaune jungun jungun. Banda daɗi da yake ɗakin sa ya samu bacci bayan ya sha maganin da sai ya bashi. Jin buɗe ƙofa ya sa duk suka juya a lokaci guda. Idanuwansu suka sauka akan Momi. Suka saka wani uban ihu ga baki ɗayansu har Mujahid da yake namiji suka ruga da gudu sai falon daɗi. Cak Momi ta tsaya tana kallon sa, take wani uban gumi ya soma keto mata, tunawa da abin da bokanyar sabuwar ƙungiyar su ta faɗa mata. Kai ki kuskura a cikin yaranki wani ya san kina cikin ƙungiya asiri. Idan kika bari wani ya san hakan, baki ɗayan su suka san haka, to ina miki albashi da zaki kamu da mummunan ciwo wanda dishi yake kashe mana mutanen ƙungiyar mu. Sannan ƙarfin tsafin ki zai tafi yanda ba za ki iya tabuka komai ba. Da yake lokacin Momi ba ta da wani buri da ya wuce ɗaukan fansa akan Ramlat, a take ta amince ta shiga ciki. Na shiga uku, ta fada tana ɗora hannu a ka. Su Mujahid kuwa duk waje suka nema suka buya, duk jikinsu na rawa. Da addu'a da ta zo bakin su yin ta kawai suke, babu mai yi wa ɗan uwan shi magana. Ko da su suka da gida jikinsu da a sanye yake, wanka kawai suka yi sannan suka zauna a falon. Kallon Sef Nadiya ta ce, ya Sef, wace ce Hajiya da na ji da su daɗi yake cewa za a dawo da ita gida tunda jikin har yanzu babu sauƙi? Hajja kakar mu ce, mahaifiyar daɗi ce, ita ma ciwo ne ya same ta kusan wata 2 kenan. Har yanzu babu wani sauyi. Amma yanzu ina tunanin wannan ciwon Hajiya yana da nasaba da Momi da Ramlat. Ya faɗa yana sake jin zuciyarsa na mishi zafi. Allah ya kai mu gobe na Allah ya sabka ta nan gidan, ni ma na taimaka mata da wani abin. Kallon ta ya ce ciwon ta ba kamar wanda ke ga daɗi a ciki ba ne. Na ta yafi ƙarfin manyan likitoci ma waɗanda ake ji da su a garin nan. Duk da haka da ya sai shikenan, Allah ya kai mu gobe. Amin, ta amsa tana kwanciya daga akan kujeran. Washe gari ko daga asibitin darar gidan Nadiya aka kawo Hajiya, wacce kana ganin ta sai ka tausaya mata. Ana kawo ta ko Nadiya ta miƙe ta soma aikinta domin dama ta saka sai ka mata zamzam. Hakan ya sa ta soma tofa addu'o'i a ciki sai da ta gama gabaki ɗaya sannan ta miƙe ta bawa Hajiya, sai dai duk zubewa yake domin bakinta tamkar ba na mutum bai koma. A hankali Nadiya ta dinga disa mata a baki tana haɗewa. A haka ta sha sannan ta cire mata kayan jikinta ta shafe mata a jikinta da ruwan addu'ar baki ɗaya. Momi kuwa yau da ƙyar ta tashi daga bacci don wani irin mugun ciwo jikinta yake mata tamkar ana zuba mata wuta ta kowace gaba na jikinta. Da ƙyar ta miƙe zaune daga kan gadon tana kallon hannunta da ya koma wani iri tamkar wacce ta ƙone, sai kuma wani irin dogayen gashi da suka soma fitowa tamkar ba jikin mutum ba. Wani razanannen ihu Momi ta saka tare da faɗuwa ta suma akan gadon. Ajiyar zuciya Ramlat ta sauke lokacin da ta rungumi bebi a kirjinta. Kallon budurwar da take yashi a ƙasa ta saki murmushi, ta miƙe tare da tsallake ta ta fita tare da ‘yarta. Ramlat bata bayyana a ko'ina ba sai cikin gidanta. Tana zuwa ɗakin bebi ta nufa wanda yake tsaf. Wanka ta mata sannan ta canja mata kayan jikinta. Masha Allah, yarinyar ta yi wayo sosai sannan kyanta ya sake fitowa. Kamanninta ya sake fitowa da babanta. Kallon ta Ramlat tana jin son ‘yarta tare cikin bargonta. Ɗaukan ta ta fito da ita falo ta zaunar da ita tare da kunna mata TV. Sannan ita ma ta juya ta shiga ɗaki domin yin wanka. Dan rabonta da ta wani abu shi wanka na soso da sabulu har ta mance, sai dai wanka da ruwan safa-safa da ake bata take yi. Bayan ta gama shiryawa tsaf cikin bakar doguwar riga ba tare da saka bakar hula ba tare da ta saka mayafi ba, ta fito ta ɗauki yarta suka fita daga gidan. Gidan Hajiya Turai suka nufa, tana zaune da ƙawayenta wanda suke duk ƙungiyar su ɗaya. Kallon ta wata daga cikin sai ta ce, ni kan wallahi har tsoron wannan yar taki Ramlat nake. Kina gani fa yarinyar nan nuna take bata san kowa ba, ba ta raga kowa a ƙungiya har da ke uwarta. Ni kan wallahi ina jin barin ƙungiyar zan yi. Ta bara tana kallon yadda Hajiya Turai take faman hura hanci. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta hukumar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.